Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Asabar ne shugaban kasa, shugaban majalisar keton kasa CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya jagoranci zama na shawarar majalisar ministoci da ta gudana a fadarsa. Yayin wannan zaman ya samu halartar firaminista, shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine. Muhimman batutuwa ne aka tattauna, musamman ma nazartar da ayyuka na ci gaban wannan kasa ta ta Nijar. Daga bisani kuma aka gudanar da naɗe-naɗe a mukamai daban-daban a cikin ma'aikatu na gwamnati. Sannan a ƙarshe aka saurari wasu daga cikin ministocin, musamman ma akan sanarwar da suka zo da su yayin wannan zaman na ministoci. Baro Arzika na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
To dangane da sakamakon wannan taro da majalisar ministocin ta yi a ranar jiya Asabar, musoma da fada Prime Minister, inda taron ya yi na'am da wata ayar doka mai kawo 'yan sauye-sauye ga doka mai lamba 2013-196 ta ranar 31 ga watan Mayu na shekara ta 2013. Doka ta yi magana ne akan tsarin gudanar da hajji da umara a cikin ƙasa mai tsarki, wato ƙasar Saudiya. Dangance da wannan sabuwar doka, duk wani rukunin kamfanonin hajji da umara da ka iya tattara maniyyata 400 na iya kafa haɗin gwiwa maimakon maniyyata 1,000 kamar yadda tsohuwar doka ta ce. Haka zalika, kuɗin garanti akan kowane maniyyaci jika 25 ne na sefa maimakon miliyan 200 da ake sa kowane haɗin gwiwar kamfanonin hajji da umara ya biya a can baya. A fuskar ofishin ministan kasuwanci, taron ministocin yayi na'am da ayar doka mai ba kamfanin Alterna Prod Niger cin gajiyar da ke tattare da dokar saka jari a cikin ƙasar Niger, wato Code des Investissements. Shi dai kamfanin Alterna Prod Niger kamfani ne da zai yi aiki a fannin samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana. Kuma dangance da wannan doka, an ba shi damar cin gajiyar wasu matakai na musamman da ke akwai a cikin dokar ta saka jari a cikin ƙasa, Code des Investissements, har tsawon shekara 7. Kamfanin ya ɗau alƙawalin samar da aiki na dindindin ga mutum 31, sannan wasu da dama za su riƙa samun aikin jehi-jehi. A fuskar ofishin ministan man fetur, taron ministocin ya sa hannu akan wani ƙuduri mai ba gwamnatin ƙasar Nijar damar haɗa gwiwa da kamfanin dillancin mai na ƙasa Sonidep domin gudanar da aikin haƙan mai a cikin yankunan R5, R6 da R7 a Agadem, da kuma wata ayar doka har ila yau mai ba gwamnatin ta Nijar damar haɗa gwiwa da kamfanin dillancin mai Sonidep domin haƙar mai a yankin Bilma. A fannin ofishin ministan makamashi, taron ministocin ya sa hannu akan wani ƙuduri mai ƙara wa'adin tsarin ƙayyade kuɗin wutar lantarki da shekara guda, ma'ana daga ranar 1 ga watan Janairu har ƙarshen shekara ta 2024 kuɗin wutar lantarki ba zai ƙaru ba duk da tsadar da mai na gazuwal ya yi. Gwamnatin ta yi haka ne don kada ta jefa 'yan ƙasa cikin mawuyacin hali. Daga nan taron ya sa hannu akan naɗe-naɗen maye-mayen magabatan gwamnati a mukamai daban-daban. Bayan haka sai taron ya saurari jawabai daga wasu mambobin gwamnatin. Ta haka ne aka saurari jawabin ministan makamashi game da inda aka kwana wajen samar da wutar lantarki a cikin ƙasa, ma'ana a ji tsarin da aka yi domin samar da wutar lantarki musamman lokacin tsananin zafi na watannin Maris, Afrilu da kuma Mayu. Daga nan aka saurari jawabin ministan ilimi mai zurfi wanda ya yi wa gwamnatin bayani game da halin da ake ciki wajen tafiyar karatu a cikin jami'o'in gwamnati. Ministan ya ce tun dai da aka kama karatu shekarar ta bana babu wani hargitsin da ya kawo cikas, komi na tafiya yadda ya kamata a cikin jami'o'in gwamnatin. Ministan noma da kiwo ya yi bayani ne game da shirye-shiryen da ake yi na kasuwar baje koli ta albarkatun noma da kiwo Sahel Nijar ta wannan shekara ta 2024. Ita dai wannan kasuwar baje koli ta albarkatun noma da na kiwo tsari ne da ke ba manoma, makiyaya da duk wasu masu sarrafa albarkatun noma da kiwo da suka zo daga sassa daban-daban na ƙasar Nijar har ma daga ƙasashen waje haɗuwa su tallata kayayyakin su. A bana shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP da kansa ne, General de Brigade Tchiani Abdurrahman, zai jagoranci bikin buɗe ita wannan kasuwa. Daga nasu ɓangare, ministan sadarwa ya yi bayani game da inda aka kwana dangane da shirye-shiryen da ake yi na makon da gwamnatin ta ware don hikimomin sadarwa irin na zamani. Bikin wanda za a yi daga ranar 18 zuwa ranar 20 ga watan Afrilu mai zuwa, shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP da kan shi ne General de Brigade Tchiani Abdurrahman zai jagoranci bikin buɗe shi.
Kuma za a ba da ƙarfi ne wajen duba gudunmuwar da hikimomin sadarwa irin na zamani suka ba da ta fannin noma, kiwon lafiya, ilimi, kasuwanci da sauransu. An gayyato ƙasashe aminai da dama, musamman ƙasashe mambobin ƙungiyar IOS, wato Burkina da kuma Mali. Daga baya ministan noma da kiwon ya sake dawowa inda ya yi bayani guda biyu. Na farko game da wata kwangila ta sawo abincin dabbobi ton 4,250 da za a rarraba a cikin jihohin Agades, Zandar, Tawa da kuma Maradi. Kamfanin Kakarba Service ne aka ba wannan kwangila a kuɗi miliyar 1 da miliyan 510 da jika 556 da dala 50, kuma an ba shi wa'adin wata 3 domin ya kawo kayan. Haka zalika an ba haɗin gwiwar kamfanin Oriba Rice da Soft Sarl kwangilar sau dusa alkama ton 4,500 domin rarraba ta a cikin jihohin Tawa da kuma Agades. Kwangilar ta tashi miliyar 1 da miliyan 530, kuma an ba da wata 3 domin kawo dusa. Akwai kuma wata kwangila har ila yau ta sawo ton 4,500 na dusa alkama a kuɗi miliyar 1 da miliyan 513 da za a kai a cikin jihohin Doso da Tilaberi. Kamfanin Isufu Abdu ne aka ba wannan kwangila da zumma ya kawo dusan nan da wata 3. Akwai wata kwangila har ila yau ta sawo ton 5,000 na dusa alkama domin kai ta a cikin jihohin Maraɗi da Magaram a kuɗi miliyar 1 da miliyan 99 da jika 242. Kamfanin BM Trans ne aka ba wannan kwangila ya kawo dusan nan da wata 3. Sai kuma kwangilar sawo allurar dabbobi miliyan 13 da dubu 500 a kan kuɗi miliyan 634 da jika 500 na sefa da aka ba kamfanin Kamavet tare da wa'adi na wata 4 domin ya kawo alluran. Gwargwadon abubuwan da taron ministocin na ranar jiya Asabar ya kunsa kenan.
Idan mun dawo a nan babban birnin Yamai, daga nasu waje matasa na unguwar Bukoki ta uku cewa da Bukoki Turwa a yau ina Lahadi ne suka shirya wani gangami na shara a nan unguwar Bukoki Turwa. Wannan kuma domin bayar da tasu gudunmuwa zuwa ga majalisar CNSP a ci gaba da neman cikakken yanci da wato shugaban kasa, shugaban majalisar keton kasa CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani da gwamnatin za suke yi a wannan kasa ta ta Niger. Matasan dai sun ɗauki aniyar ganin cewa za su share wannan unguwa da ma faɗin wannan birni mai na ba da tasu gudunmuwa a matsayinsu na matasa da suka ɗauki aniyar ganin cewa za su yi fafutukar neman 'yancin kai a wannan ƙasa ta ta Nijar. Abokan aikin mu sun halarci wannan zaman kuma sun mana ƙarin bayani ta bakin Usaini Dauda, ɗaya daga cikin matasa na unguwar Bukoki Turwa, ga abin da yake cewa.
Tun da lokacin da CNSP suka zo akan mulki, sun ka huto suka yi kira ga mutane al'umma Nijar gaba da suka ce a kama musu. Don cikin wannan kira abin da samu Comité de soutien CNSP muka ce to farko abin da za mu hara wajen shine mu tashi mu kama musu na shara wanga wuri da yanda kuka gani wurin akwai dauda sosai, akwai shara sosai. Muka ce sharan nan duka mu ƙoƙari mu kwashe su. Abin da ya samu hoto yau kenan. Tun farko mun hito da yake aikin dai ne adda yawa, kuma akwai matsaloli da dama da muka fuskanta na samu mu yi wanga aiki. Don abin da ya sa farko da muka hito aikin bai gasu ba. Don muka ce a gaskiya lokacin da muka hito na farko mun yi ƙoƙari, amma bai kamata a ce mun bar wurin haka. Shi ne yasa yau muka ce to muka kara hitowa domin aikin da muka hara mu samu mu ida shi. Kiran da aka gare mu dai shine na farko wajen matasa, tunda matasa su ne ke gaban kasa. Kenan su taso gaba ɗaya mu sa hannu cikin juna, mu kama mu juna, mu yi aiki tare, mu kama ma otoritanmu wanda sun kaso don su ceci ƙasar Nijar. Kenan mu kama musu ba ma irin wannan ayyuka, a'a akwai ayyuka da dama irin da su za su iya tashi su yi, su taimaka ma kasanmu, su taimaka ma CNSP, mu gyara kasa gaba ɗaya.
To madalla masu kalam da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yarda mai duka abokan aiki mu za su zo ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu a madadin Baro Arzika da ya tsara wannan shirin, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu Jibale da Bage nike fata Allah mai kwame komi.